Afakali, wanda ɗaya kake daga cikin 'yan fafutuka waɗanda suka sa kansu suke fafutuka, suke gwagwarmaya da 'yanci, neman 'yanci da kuma goyon baya ga ƙasa. Yau ga shi za mu iya cewa shine na karo na farko da muka gayyato ka a cikin wannan dandali, saboda muna ganin ka a shafukan sada zumunta kana ba da naka ra'ayoyi wajen nuna kishin ƙasa. Alhali kuma a nan zancen ana nuna kaman waɗanda abin ya sha bamban da waɗanda kaman su maimakon su kishin ƙasar a suke adawa da ita, ko kuma ba ma adawa ba, shi irin wannan kaman suke neman ta tarwatse ko kuma suke neman ƙasa ta ɓace gaba ɗaya. Tunda idan aka ce, idan aka dibi aikin ta'addanci a nan ƙasashenmu, nan Nijar ko nan makwabtanmu Najeriya, kana ga abubuwa da ake gani haka. Idan aka ce irin wannan abin ya ci gaba, kuma a ce waɗanda suke yin shi, a ce an san haddatan Nijar da suke ba da hannu ko kuma suke gama baki a yi wannan abun, shi ne ake ganin kamar cikas ne babba. Me ya kuke kallon shi wannan lamari da dokar da aka ce?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga wannan gidan talabijin na Anfani da ya bani dama yau na zo domin in tofa albarkacin bakina kan wannan sabuwar doka. Sannan ina muku godiya duka iyayena, ni ne yaro a nan cikin ku. Sunana Isa Musa, wanda aka fi sani da Abba Ka'id. Wanga doka, abin da nake so 'yan Nijar su gane cikin nan, wagga doka da shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kawo, ba wai yana nufin wagga doka ba ta shahi talakawan Nijar ba kwata-kwata.
To.
Wagga doka ba ta shahi talakan Nijar mai kishin ƙasar Nijar ba. Wagga doka ta shahi wasu manyan azzalumai wanda dama su intérêt kansu ne yake gabansu, ba kishin ƙasa ba. Saboda haka talakawa su kwantar da hankalinsu. Wannan doka na CNSP da suka kawo na cewa a amshe ma mutum takarda ko kuma a amshe mishi dukiya bai shahi talakan Nijar ba. Su ci gaba da kariya ga wa'innan hukumomi, suna bakin ƙoƙarinsu. Wa'innan mutane, wanga doka ya cancanta da su, don duk mutumin da yau zai mance da iyayen shi da kakannin shi gaba ɗaya ya ce a kawo hari ga ƙasa a kashe al'umma, to duk dokan da ya dace da shi a ɗauka da ke ta cancanta a ɗauke shi. Sannan kuma wagga doka da CNSP ta kawo, ya kamata al'umma su gane cewa CNSP ta ba ma wa'innan mutanen dama ma su miƙa wuya, su ajiye makamansu, su tuba, su gane cewa Allah ya kawo mana masu kishin ƙasa.
Kenan yanzu tana yiwa in suka ce, in suka lura, suka gane kuskurensu, suka dawo, kenan ba ana iya karɓar su.
Za a karɓe su mana, za a karɓe su mana. Wayin ga saboda mi? Kamar wayin ga mutanen da suka zo na farko, wanda zai yi tsoron wagga doka ma ba mai kishin ƙasa ba ne. Saboda mi? Wayin ga mutanen sun zo da alamu na son talakawan Nijar a ƙasa, ba labari ba. Ko da kana ƙasar waje kana gani kai tsaye sun zo sun rage kuɗin man fetur domin talaka ya samu zirga-zirga cikin kwanciyar hankali. Na biyu, sun zo sun rage kuɗin likita domin talaka ya samu sauƙi a wurin likita. Kenan wa'innan mutanen sun zo ne don ƙasa, sun ba da rayuwarsu ne, ba su zo ba don su dawwama ko kuma don su samu arzikin duniya. Sun zo ne don talaka. Tchiani ya ba da rayuwar shi ne gaba ɗaya da shi da mukarraban shi don ya ceci al'ummar Nijar, don babu wanda ya isa ya kawo irin wanga tsari ba tare da bai kishin talakawa ba. Tanke ka kawo tsari na tausaya ma talakawanka a duk duniya, to ka ba da rayuwarka ne. Dan akwai azzaluman duniya za su iya haɗa kai su hallaka ka gaba ɗaya. Saboda haka al'umma su gane cewa CNSP Abdurrahman Tchiani da shi da mukarraban shi sun ba da rayuwarsu ne kwata-kwata, ko yau ko gobe, ko su mutu su rayu dan al'umma bayan su su ginu. Saboda haka duk wanda zai ji tsoron wannan dokar, ya ji barazana, to bai kishin ƙasar shi, bai son ƙasar shi.
Isa Musa Abba Khalid, wannan lamari na farko ana son a dasa son ƙasa da kishin ƙasa a cikin zukatan al'umma. Su ne za su kai a kauce da irin waɗannan abubuwa, mayagun halaye da ake gani da zai sauransu. A matsayin ku, ku 'yan fafutuka, ta yaya kake ganin za a iya dasa son ƙasa da kishin ƙasa?
Ni a ra'ayina, abin da nake gani, mu 'yan Nijar, ban hidda kaina ba, Muna da karamcin wayewa. Abinda na shi zargi kenan. 'Yan siyasa ba abun gujewa ba ne. Siyasa in aka yi ta a tsaftace da mutane masu imani, masu kishin ƙasa na gaske, siyasa abu ne mai kyau.
aka bi dokoki,
'Yan Nijar da dama daga cikinmu muna da karamcin wayewa. Me ya kawo wannan matsalan? Wa'inda suke faɗa a jin yawanci hanya ce ake musu ana ɗora su wannan matsayin, ba cancanta ba. A yau shugaban ƙasa mai daraja Abdulrahman Tchiani, abin da ya kamata ya duba ya gani, wane ne ya cancanta yi mu'amala da al'umma? Ba wai diplôme kinka ba, ka ta yi university ka yi shekara 10, shekara 20. Ba wai diplôme kinka ka sabke Qur'ani, ka sabke hadisi, ba shi bane ilimi ba. Yana da ilimin zamantakewa, stratégique magana, est-ce que il est pédagogique? Za ku gani malami ya fito bisa mambari ya yi wata magana wadda za ta raba kan al'umma. Za ku gani wani malamin makaranta na école ya zo ya ɗora ɗalibai biskan wani tafarki saboda ƙwaƙwalwar shi ba daidai take ba, ba a tantance shi ba. Kamata ya yi ko malamin addini ko malamin makaranta, duk wanda zai koya ma al'umma wani abu, to ya zama to akwai wuri na musamman inda za a tantance kwakwalwar shi, wani ilimi zai ba wa mutane. Abdurrahman Tchiani, wayannan sojawa sun cancanta ta kowace hanya. Abdurrahman Tchiani bai fito ba sai da ya shirya. Na farko, a bisa idon duniya ya hau, abin da ya fara da shi shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsari a wurinka ya kai Allah daga sharrin mutum da na aljani. Kenan a shirye yake, shi ya riga ya ba da rayuwar shi ce ya za a yi.